Warahmatullah. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan channel mai albarka. Yau za mu yi magana akan resistance da support da yadda za ka zana su a exchange ko a trading view. To amma kafin ka zana, akwai abin da ake kira top down analysis da ya kamata ka yi kafin ka yi kowane zane. Top sai down sai analysis. Shi amfanin top down analysis shi ne za ka gane ya farashi ko tafiyan kasuwa yake a different time frame, time zone, a rana ɗaya, a awa 4 da a awa 1. Yanzu a misali, yanzu wannan candlestick ɗin yana awa, yana daily ne, a rana ɗaya yake, kun ga yadda ya nuna. Amma muka mai da shi 4 hours, bara mu ga ya zai nuna. Kun ga yadda ya nuna. In muka mai da shi 1 hour, ya zai nuna? Kun ga yadda ya nuna. 15 minutes ya zai nuna? To kun gani. Candle zai iya nuna ma cewa 15 minutes bullish ne, kasuwa sama ta ci gaba da yi. Amma a 1 hour ko 4 hours ko 1 day kasuwa ƙasa take yi. So wannan tashin da yake nuna ma temporary ne, sai ya dawo ƙasa. Sai ka je ka zuba kuɗinka kuma sai ya koma ƙasa. So yanzu idan muka kalli wannan chart ɗin haka a haka, za mu juya shi saboda mu samu clear picture na abin da muke so mu yi. Sai ka zo nan, sai ka taɓa nan wajen. In ka taɓa shi, zai fito ma da icons da za ka yi amfani da su ko tools da za ka yi amfani da su. Wani lokacin yana ɗan ƙamewa, sai ka ɗan tattaɓa shi. So zan zo, sai in zo nan, sai in shiga wannan drawing ɗin. Yawwa, to ga shi za ku ga ya juya min screen ɗin. Za ku ga ya juya min screen ɗin, sorry. To yanzu sai in ɗau shi drawing tool ɗin, sai in yi amfani da shi, wanda normally rectangle ake ɗauka, da shi za ka yi amfani. To yanzu in ya ɗan gama loading ɗinsa a hankali, yawwa. So abin da za ka yi shi ne, za mu fara da one day. To na canza time frame ɗina zuwa one day. Zan ɗan ja chart ɗina in ɗan daidaita shi, ka yi zooming in ko zooming out haka, ka daidaita shi, kar yayi can sama kuma kar yayi can ƙasa, kar ya tsuke kuma kar yayi faɗi da yawa. To kun ga a daily, kun ga nan ina da support zones. In kana da kwamfuta zai fi kyau a kwamfuta, amma in kana da waya za ka iya ci gaba da shi a wayanka, ba matsala. So ina da support zones. Kun ga shi support, abin da ake nufi da support, inda in kasuwa ta zo ta taɓa tana yin ƙasa, in ta zo ta taɓa to ba ta fasa wajen ba, sai ta ƙara komawa sama. Kun ga wajen. Kun ga a nan ma akwai wani support ɗin. Kun ga a nan akwai support. Wannan su ne support. Shi kuma resistance, shi kuma ba wani waje ba ne, inda kasuwa da ta zo sai ta kasa fasawa, sai ta dawo baya. Ma'ana nan, kun ga nan wajen, daidai nan wajen ai resistance ne. Nan wajen resistance ne da sauransu, da sauran wasu wuraren duk resistance ne. Abin da za ku lura da shi a nan, kun ga da ta kasuwa nan support ne ko? To me ya faru in muka ja haka? Duk da ya ƙanƙanta, kun ga ai da kasuwar ta fasa shi sai ta ɗan zo nan har sai ta zo nan wajen tukunna sai ta ƙara juyawa. So yanzu abin da za ka yi, sai ka ɗau wannan, ga abin da aka ɗauka nan, wannan abin nan ɗin tool ɗin naka za ka ɗauka mai kama da rectangle. In ka ɗauke shi sai ka ja shi. Kun ga alamun wannan dot ɗin? To sai ka ɗauke shi, sai ka ɗan dragging ɗinsa. Sorry, sorry. Sorry. Yawwa, to zan ɗauke shi, to zan yi dragging wannan line, zan taɓa, sai in zo nan wajen, ko bara mu fara ta saman nan, sai in zo nan wajen, sai in sa shi a wajen, sai in ja shi haka, sai in ja shi, in na ja shi haka.
Ya fita a wajen, to zan iya dragging ɗinsa. Kun gani? Na yi dragging ɗinsa. Wannan abin da yake faɗa min, kun ga na kalle shi a haka, wannan abin da yake faɗa min shine ina da support a wajen nan. Daga ran da kasuwa ta fasa wannan support ɗin, to za ta yi ƙasa. To kun ga kuma abin da ya faru kenan. Da kasuwar ta samu ta fasa, me ya faru? Kun ga ai ƙasa ta yi. To in ka san wannan, kana zo yana fasawa nan, kana ganin alamu, kawai za ka ce za ka sa stop loss ɗinka. Da ya fasa nan na ɗan yi tafiya kaɗan, to kawai ya cire ka daga cikin kasuwar. Ma'ana ka san kasuwar ƙasa za ta yi. So haka za ka dudduba. In za ka zana support ɗinka da resistance ɗinka, ya zama na cewa ka bambanta kalarsu saboda ka gane wannan support ne, wannan resistance ne. Bara mu ƙara duba wani mu gani. Kun ga nan ma akwai support mai ƙarfi a nan wajen. Kun ga nan ma akwai support a nan wajen. Kun ga nan ma support ne. To za ka iya zanawa. Sai mu tafi resistance. Bara mu kalli ina ne mafi ƙololuwar resistance. Wani wajen za ka iya samun support da resistance a waje ɗaya. Kun ga nan kasuwa ta kasa fasa nan wajen. Kun ga resistance ne. Kun ga nan ma ta ɗan yi, an ɗan yi fafata, nan ma duk an fafata, amma daga ƙarshe da ta fasa me sai ta tashi sama. To za ka ce nan resistance ne. So dole ka samu point at least uku ko biyu masu ƙwari da za ka ɗauka a matsayin support ɗinka ko resistance. Kun ga nan wajen ba iya support, ba iya resistance ba ne, support da kuma resistance. Kun ga akwai nan akwai support, a sama akwai resistance. Candlesticks ɗin ba su kasuwa kamar consolidation ta yi a wajen. So kun gani? To yanzu sai mu zo mu zana kawai. Sai ka ɗauki, zan canja kalan yanzu. Wannan wajen zan taɓa in canja kalan. To zan canja kala. Bara in sa blue. Yawwa. To yanzu sai in ja wannan dot dot line ɗin, gashi nan ya koma blue. Ko kuma bara in canza kamar purple ko? To sai in ja shi sama. Sai in taɓa wannan line, sorry. Yawwa, zan ja shi sama ne. Kun gan shi ina jan sa. Line kawai zan taɓa, ba kan dot ɗin ba, line zan taɓa. Kun ga a nan akwai resistance. To sai in zo kan line sai in ja shi. Sai in taɓa line. Dot ɗin zan taɓa. To kun ga dot ɗin ya fito? To kawai sai in ja shi. Yana sama complete ɗin nan, sai ka ja zuwa inda kake so ka ajiye shi. In yayi sama za ka iya dawo da shi ka ɗan tsutsuke shi. Yawwa. Yawwa. Za ka iya taɓa shi ka dawo da shi ƙasa. Za ka iya in kai clicking a kansa, wannan hoton image ɗin ya fito na editing da waye. To za ka iya matsar da shi. In kai dragging ɗinsa za ka iya jansa sama ko ka ja shi ƙasa. Ka tabbatar ka daidaita shi da abin da zai baka, yanda da ya fasa, ka san yana fasa wannan wajen, to ga abin da kake so ya baka. Kun ga nan ma a saman nan ma kun ga ai resistance ne mai ƙarfi a wajen ne yake haɗuwa a wajen 70,000 ɗin nan. Kun gan shi a daidai nan wajen. Shi ma kana da resistance mai ƙarfi a wajen. Kun gan shi nan? Kun gan shi nan? Na sa completed. Yawwa, to sai in gyara shi. Clicking a kai. Kun ga nan ma resistance ne wanda kasuwar tana fasa shi. In dai kasuwar nan ta fasa shi, akwai yiwuwar zai ƙara ci gaba da sama. So wannan shine basic Yanda za ka zana support da resistance, kawai ka zauna ka kalli chart ɗinka, ka daidaita shi, ka fito da key areas ɗinka. Idan kasuwa ta fasa wannan support ɗin, za ta ci gaba da sama. Kun ga ai za ta ci gaba da yin ƙasa. Idan ta fasa resistance, za ta ci gaba da yin sama, sai dai wani abu ya dawo da ita. Kun ga a nan ai kun ga resistance ɗinmu ne a nan. Me ya faru? Da kasuwar ta fasa shi, kun ga ai sai da ya tashi har sai da ya zo 70 tukunna ya ƙara samun wani resistance ɗin tukunna ya dawo da kasuwar baya. So haka in dai kana identifying wannan key areas, support and resistance, so insha Allah baka da matsala a cikin wannan kasuwa. A ɗaya daga cikin technical indicators, technical analysis tools da za ka yi amfani da su. Akwai wasu abubuwan wanda za su zo daga gaba, wanda ba iya wai support and resistance za ka kalla ka ce wai kasuwa ta yi sama ko za ta yi ƙasa ba. Akwai wasu factors ɗin da suke sawa a samu wannan support da resistance. Kar ku manta, shi support masu sayarwa ne suka zo suna ta sayarwa. To sai masu saya za su ce, "Kai, a'a, ba ku isa ba, farashin yanzu ya mana ƙasa sosai da za mu iya saya." To sai su shiga cikin kasuwa a wannan wajen. Sai kasuwa ta ɗan yi sama, sai masu sayarwa suka ci riba wanda suka saya a ƙasa, sai su ƙara dawo da shi wannan farashin, suna ci gaba da sayarwa, sai wasu su saya. Shi yasa a wannan wajen kamar buying zone ne. Buying zone shi ake kira da support. Shi kuma selling zone, a sama an ci riba da yawa, in dai aka je wannan wajen an ci riba za a sayar, to shi kuma shi ake kira da resistance. Allah ya sa mu dace. Na gode, na gode, na gode.